Akwai wata rana Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana zaune ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya Rasulillahi, ka yi dace da mace, wato na Safiya kenan, ba daban ga ta ‘yar guntuwa, wata ‘yar gajeriya ba. Sai manzon Allah ya ce mata, lalle kin faɗi wata kalma mai muni, wadda muninta ya kai inda za a ɗauke ta a saka ta a cikin ruwan teku sai ta gurɓata ruwan tekun nan saboda munin wannan kalmar. Kuma a zahiri na Safiyan gajeriya ce, amma da yake ta faɗa da cin fuska ne, irin kishi ne na mata dan ta ɗan ƙasƙantar da ita a gurin miji, sai shugaba ya ce ta yi kuskure, ta yi kuskure sosai, inji manzon Allah. Kuma duk irin fada ta na Aisha a gurin manzon Allah, sai da manzon Allah ya nuna mata wannan laifin da ta laifi ne ba ƙarami ba, ya nuna mata kuskurenta. To don haka wai dan kina da kishiya kina kiranta, ina masu kiran kishiyoyinsu wadda tinkiyata ko wata jakata ko wata akuya, ba abin da ba a kiran kishiya aboki ya zama da wannan suna. Wannan suna kuskure ne. Ya kamata ku sani, idan kana aibata aboki ya zaman ki kamar kin giba ne, kin yi da ita, kina nan kina shirmanki, Allah ya rubuta miki zunubi, sai ki ganki a gidan wuta babu dalili, ki rasa meye dalili. Akwai dalili, shine kin aibata yar uwarki. Kuma ki sani, duk mai ganin kishiyarta a matsayin wata halitta ko abar aibatawa, to bata tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan laifi ne babba. Annabi ya hana, kuma an gani a gidan manzon Allah da aka yi kalami yanda shugaba ma ba ma wai wani abu ba ne, abu ne na halitta ta faɗa, amma da niyyar ta kushe ta, sai da shugaba nuna fushinsa. Da haka ya kamata a kiyaye, a dinga sanin me za a faɗa wa abokanan zama, saboda kishi ba hauka ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Na faɗi magana ki ba nan, ko ki faɗi magana ta bana nan, ba shi yake nufin cewa na yi munafuncin ki ba. Idan har abin da na faɗa akan ki alkhairi ne, amma idan abin da in na faɗa ba za ki ji daɗi ba ko zai aibata ki, wannan shi ne asalin munafunci. Kamar ka ce, kin ga wance, wannan wancan, ‘yar gajeriyan nan, ‘yar duƙurƙusan nan, ‘yar guntuwan nan, to wannan asalin yi da mutum kenan. Ka ci mutuncin mutum, ka ci zarafinsa, wanda kuma manzon Allah ya hana hakan, akwai muni kuma akwai zunubi mai tarin yawa. Ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umma na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka yi dace da mace, wato na Safiya, ba daban ma ‘yar gajeriya ba ce ba, ‘yar guntuwa ce ba, amma ai da ka samu mace. To kuma na Safiya gajeriya ce, amma sai manzon Allah ya ce mata, lalle kin faɗi wata kalma mai muni. Duk tsarkin ibadarka in ka cire Annabi Muhammadu, to baka da ibada. Annabi shine cikar dukkan wata ibada. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam za a fara kiran sallah, kiran sallah ba Alkur'ani ya zo ba. Ubangiji ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce a gaya manzon Allah, wannan kiran sallah bai yi ba, ba a yi daidai ba. Annabi ya ce a shirye muke, a gaya mana gyaran. Allah ya ce ya za a yi a kira shi ba a kira manzon Allah ba? Ya ce wannan bai yiwu ba, dole sai an kira manzon Allah sannan wannan kiran sallah ya cika. Kuma haka aka yi, wanda kuma yanzu kowa ya sani babu inda za a je a kira sallah ba a ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, babu shi. To kai in kana da tunani, wannan annabin da idan ka ce Allahu akbar sai ka kira shi, kaga ce nan shine wanda yake mutum ne kamar ka amma ba irin ka ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine na Ubangiji wanda Allah ya keɓe shi sama da kowa, Annabi Muhammadu. To idan baka riƙe wannan annabin ba, ka yi biyayya a gare shi ba, me za ka yi? Idan baka miƙa wuya ga manzon Allah ba, me kake jira? Ba wata ibada da za a karɓe ka idan babu Annabi Muhammadu a cikinta, sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki zancen wannan ka je ka gaya wannan, ka ɗauki magana gidansu wannan ka je ka faɗa a gidansu wannan, da zummar wannan ya yi gaba da wannan, ko da zummar wannan yana faɗa da wannan kar ya shirya da wannan. Wannan shine asalin munafunci. Kuma duk wanda yake wannan ɗabi'a to ya sani baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana manzon Allah hudda da irin wa'annan, ya hana manzon Allah neman gafara wa irin wa'annan mutanen. Don haka ya kamata ƴan uwa, duk wanda ya san yana da ɗabi'ar zancen munafunci na wani, ya tuba ga Allah, domin laifi yake mai haɗarin gaske wanda ya fi zina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.